Sulhu a hukumar Hizba ta nan jihar Kano, Najeriya, kan amsa amsoshin tambayoyin da kuka turo mana. A wannan lokaci, malam, sai kai sallama da masu kallon.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dan uwanku a musulunci Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo, mai wa'azi da sulhu a hukumar Hizba ta jihar Kano, na kuma zuwa wannan kamfanin Matashiya domin isar da saƙon da Allah ya turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan tambayoyinku abin da kuka aiko da shi. Tambaya ta farko ya ce an ce, eh gaskiya ne, ba an ce ba ne, manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam cewa wanda ya zauna ya sassaƙa butun butumi ko ya yi drawing ɗinsa, to ranar alkiyama Allah zai ce to ka busa masa rai. Amma lafazin sai zo sura, lafazin hadisin sura ya zo. To sai ɓangaren masana hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa to menene sura? A nan malaman suka samu saɓani mai ɗimbin yawa cewa ainihin hoton nan wasu suka ce abin da ka zana ne da kanka, wasu suka ce a'a, ai sura aka ce, kowanne ya shiga. To abin da dai malamai, lajina ta malaman duniya suka tsaya, hoton nan mai inuwa suka tsaya a kan shi. Hoton da za ka sassaƙa ya inuwa, to sun tsaya a kansa ne. Amma hoto da ainihin ake ɗauka na kyamara, wannan akwai saɓani mai ɗimbin yawa. Sai me ya rage? Ainihin me ake yi da hoton, wannan shi kuma maganganunsu da bai gurin malamai, wanda magabata da dama, idan ka ɗauki Ibn Baz, ainihin gaba ɗaya caye a rabu da hoto gaba ɗaya a huta. Amma malamai suna kallon fa'ida da alkhairin da ake samu a cikin harka za a yaɗa addinin musulunci ta hanyar hoto. Saboda haka suka ce hoton kyamara wajen wasu malamai baya cikin waccan la'ana. To saboda haka wannan layi ne na fahimta, amma shi zatin wancan hadisi ya tabbata, manzo Allah ce ainihin yin hoto haramun. Amma sai suka ɗauka hoton sun ce ainihin sun haɗa kan mai inuwa ne. To ina mafita? Mafita wancan tun da ijima'i ne, hoton da za ka je ka kama yin drawing ko kai masa inuwa, to wannan a bashi shine zaman lafiya, a kaucewa hatsarin da manzon Allah sallallahu alaihi yake gudun karin fada ciki. Wannan hoto kuma ainihin mai ɗaukar hoto wannan na kyamara, za mu duba mu ga menene maslaharsa, menene fa'idarsa, domin shi maqasidin shar'iyya, manufan musulunci al-islahu bainan nas, gyara cikin mutane. Wanda wasu malaman kuma wanda takawarsu ta kai har yanzu ba su yadda ko hoton ka ɗauke su ba. Wanda a ciki ba zan manta ba, na taɓa mafarkin na ga wani babban malami na ƙasar Hijaz na Saudi Arabia wanda ya shayar da musulunci da tauhidi a duniya, Sheikh Nasiru Sa'adi, mai tafsirin nan, babban tafsirin nan da ya taimaka wa duniya. Sai ne mafarkin na gan shi a bacci, amma da je Saudiya na ce a nuna min hotonsa, ba a samu ba. To amma Allahumma daga baya an samo min shi. To wasu ɗalibansa cikin shirya karantar da su, wasu ɗaliban nasa musamman Sheikh Salihu Husaini yana cikin manyan ɗalibansa. To ba a sama min hoton ba, amma daga baya wasu ɗaliban sun samo min hoton. In dai ban manta ba, yanzu haka yana da shi a wayata. To saboda haka suna ga cewa me za a yi da hoton? Idan maslaha ce ta addini ya yi daidai. Musulunci abin da yake nema maslaha ta addini, gyara al'umma, taimakon ƙasa, taimakon jama'a. Amma ɓata su to kowace hanya kuma wannan haramun. Wannan shine maganganu duk inda zaka ji sai ka ji su kala daban-daban wurin malamai. Tun da an shiga layi na fahimta sai an koma maslaha ta al'umma, menene fa'idar yin wannan, menene hatsarinsa. To kowane malami inda ya fahimta haka zai gaya maka. Amma wancan ba an ce ba ne, hadisi ne ya magana kuma, wallahu a'lam.
To masha Allah, wannan saƙonnin na gaba saƙonnin fatan alkhairi ne da muka karɓa daga wurare da dama, musamman Laraba daga ƙasar Nijar, Hassan Abdullahi, Umar Jagwa, Idris Awwal, Abubakar Hamza, Fatima Idris, Khalisat Sudan, Ibrahim Muhammad da dai sauransu. Za mu je ga tambaya ta gaba wadda ta fito daga Rashida, ta ce malam, ina da miji, baya nuna min soyayya, baya bani kulawa. Na Na nuna masa fushina amma har yanzu bai canja ba. Da Allah a ja hankalinsa ko zai samu a canja, ya canja halayen nasa.
To, da shi da sauran dukkan ma'aurata musulmi, musulunci addini ne na daraja juna, addini ne na ƙauna. Shi ana gina aure ne fa akan soyayya. Soyayyan nan so ke sa rahama, rahama ke sa tausayi. Shi yasa Allah ya ce wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, sai Allah ya ce litaskunu ilaiha. To Allahumma litaskunu ilaiha dan ya samu natsuwa da ita matar, to ko baya samun natsuwan ne da ke? Ya kamata a ce ke dukkan abin da zai sa ya samu natsuwa ya so ki ki masa. In an rasa wannan sai ke buƙatar ki za ki nemi ki faranta masa. Wannan hanya ce ke kika buɗe ƙofa daga wajenki. In kuma kina bashi dukkan haƙoƙin da Allah ya ce ki bashi, shi kuma yake shiga haƙƙinki, bai kyauta ba, ya saba wa Allah, sai a gaya masa idan ya saba maki ba ke kaɗai ya saba ba, farko dai ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah shi ne ke cewa akan su muhunna bi amanatillahi, an ba ku auren mata ne akan amanar Allah. Idan ka cuce ta, ka zalunce ta, za ku yi shari'a da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ranar alkiyama. Kuma Allah ba zai bar haƙƙi ba, haƙƙi ko na dabba ne Allah baya bari, bare haƙƙin makusanciya, ƙarshen makusanci a zamantakewa ma'aurata. Babu makusantan da suka yi kusa da juna sama da ma'aurata. Kuma idan baka nuna mata so ba, ka yadda wani ya nuna mata so? Mu dawo hankali, in ma ka ƙi shari'a, kana so wani ya nuna mata so? Idan bata samu abin da so wajenka ba, ka yarda ta je ta nema gurin wani? Wannan saban Allah ne kuma rashin aiki da hankali ne. Idan an ji wannan saƙo, a tuba da shi da sauran mazaje, a ji tsoron Allah, a ba mata haƙoƙinsu. Mata Allah ya karrama su, mata Allah ya daraja su. Kuma in kana taimaka musu Allah zai taimaka maka. In kuma kana cutar da su fa kana nema kanka ne hatsarin duniya da lahira. Masu rauni, yara, mata, tsofaffi, duk mai kula da su Allah zai kula da shi. Wanda kuma ya wulaƙanta su yana nema kansa kaskancin duniya da lahira ne. Muna fatan za a gyara wannan nasiha da ce a yi maka, to ba kai ba da sauran musulmi mazaje, duk muna yi musu nasiha su ji tsoron Allah akan matayensu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a jinyar da ya ta barin duniya, saura 'yan mintuna ko 'yan awoyi, abin da yake cewa a kula da sallah, ku kula da matan da aka aura muku. Wannan shi ne kuma Allahu a'lam.
Assalamu alaikum malam, yaya matsayin auren da miji ke aibata matarsa, a wani lokutan ma ya siffanta ta da dabba kamar karya? Sako daga Hajiya Maryam daga Saudiya, Riyadh.
Aure yana nan, ba abin da ya shafi aure. Sai dai maganar mutuntawa a nan ba a mutunta ba. Ko da tana yin abin dabbancin, ya kamata a ce ta daina. Ba kuma abin da za ta yi ka ce mata karya. Matuƙar ba zina kake kama tana yi ba. Wannan kalmar karya ta yi muni, gara ma ka ce dabba, ana ɗaukar rashin fahimta. Shi dabba ana nufin kamar da Hausa mutum mara fahimta. In ka ce ke baki da fahimta, za a ga baƙar magana ce amma mai ɗan sauƙi. Amma ka ce wa matarka karya, wannan ƙasƙancin ya kai ƙasƙanci, ka saɓa wa Allah, ka saɓa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ita tambayar ta meye matsayin aure, aure yana nan, ba abin da ya shafi auren. Aure yana nan lafiya lau. Sai dai abin da ake nema, ke mu koma ɓangaren ki. Me kike masa yake ce maki dabba? Me kike masa yake ce maki karya? Ke ma ki tambayi kanki, ki ƙoƙari ki gyara. Idan baki gyara ba, ya ci gaba da gaya maki, ke kin saba wa Allah, shi ya saba wa Allah, gaba ɗaya ku je ku haɗu da fushin Allah. Wannan shine saƙon namu gaba ɗaya, ba shi kaɗai za a ba ba, ke da shi dukan ku za a ba.
Tambaya ta gaba ko ta biyu dai, tunda tambayoyin guda biyu ta aiko, ta ce malam, shin idan aka yi kiran sallah mata za su iya yin sallah kafin a shiga sallah a masallaci? Idan sun yi sallar ta karɓu, ko kuwa sai an shiga a masallaci sannan su ma za su yi?
Za su iya sallar su kafin a yi sallah a masallaci. Kai idan lokacin sallah yayi, ba dole sai an kira sallah ba ake sallah. Almuhimmi ka san lokacin ya shiga, in lokaci ya shiga kawai ka tashi kai sallah, ki tashi ki sallar ki, ko an kira sallah ko ba a kira sallah ba, wannan sallar ki ba ta da alaka da kiran sallah. Kiran sallah hanya ce ta sanar da lokaci yayi. In kina da hanyar sanin lokaci yayi, ba sai an kira sallah ba ki sallar ki. Wannan shine daidai kuma wallahu a'lam.
To, assalamu alaikum Shin malam, menene matsayin mutumin da ya haramta wa kansa matarsa? Sako daga Isa Libya.
To wanda yake haramtawa kansa matarsa, meye matsayinsa shi kenan, ko meye matsayin auren? Idan ka ce wa matarka ke haramun ce, me kake nufi? Sai an tambaye ka. In ka ce ka sake ta, za a ce saki nawa? Idan ka ce saki uku, to ta haramta gurinka. Amma idan ka ce wa matarka ke haramun ce a gurina, Ibn Abbas da sauran wasu malamai suna ga cewa a'a, ka dai yi ganganci, amma tana nan matsayinta na halal. Saboda me? Ba mai iya haramtawa sai Allah. Allah kaɗai ke da dasin ɗin ya ce abu haramun ne. Allah ce duk abin da ke duniya gaba ɗaya, huwallazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a, duk abin da ke duniya na halicce shi don ku. Baka yi saka ce wannan haramun ba ne sai in Allah ya ce wannan haramun ne. To matarka kuma an ɗaura aure, waliyi ya baka, ta zama halal gurinka. Kai ka ce haramun ne, sai dai ka dawo hanyar da shari'a ta yadda ka ce na sake ki. Amma dan ka ce haramun ce, bata haramta ba. Ko da wasu malamai suna amfani da mazhabobi, za su iya ce maka eh, a hana shi ita dan a kare martaba aure, eh, fahimta ce wannan. Amma haƙiƙanin nassi ba mai haramtawa sai Allah. Matarka kuma Allah ya halatta maka ita. Hanya ɗaya ce in ka ce na sake ki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa cewa idan ya haramta wa kansa zuma, bai zama haramun ba. Ya haramta wa kansa matarsa, bata zama haramun ba. Saboda haka magana mafi inganci ba a yadda kai wannan kalma ba, amma me ka sani ba mai haramtawa sai Allah, domin shi kaɗai ya halicci kayansa, shi kaɗai sai ba da shari'a. Amma kalmar taka ba daidai bace ba, kuma an saba wa Allah, an yi wasa da ainihin babbar ibadar Allah. Aure ibada ce mai girma, mai daraja. Wasa da ita kamar kana wasa da addinin Allah ne. Saboda haka haka ba daidai ba ne ba musulmi su yi taka tsantsan da yin wannan cewa wannan abu haramun ne. Zan ka ce kai cin nama gurin ka haramun ne. Malamai sun ce kamar ka ce matarka haramun ce, kamar ka ce cin nama haramun ne, ba kai saka haramta ba, sai dai ka ce baka ci, wannan duk ɗaya ne, wannan ruwanka. Amma dai ba mai iya haramtawa sai Allah. In za ka haramta kanka sai dai ka ce ka sake ta, kuma sakin ya kai saki uku. Amma dan saki ɗaya za ka iya dawo da ita, saki biyu za ka iya dawo da ita, kuma wallahu a'lam.
To malam, baki ɗaya kusan tambayoyin da za mu samu damar karantowa kenan a wannan lokaci. Ga duk wanda yake buƙatar aiko da tambayarsa, zai iya aikowa a lamba 08096399266. Waɗanda suke ƙasar waje kuma za su cire sifilin farko su sa +234. A madadin shi malam, sai kai sallama da masu kallon.
To kafin sallama, a lokacin da ya gabata akwai wata mata daga Saudiya ta zo ta turo tana nema a sama mata miji. Muka ce to ai ba mu san ki ba, ba aure akan jahala, bare ma a ce ma meye halinki ko wace ce ko wace irin kala ce. To yanzu gwamnatin Kano a hukumar Hizba muna da labarin gwamnatin jihar Kano ta sa ainihin kwamiti za a gabatar da aure in da gaske kike yi, ko kina Saudiyar ko kina Najeriya. To ga dai wannan sanarwa, na tabbatar insha Allahu a Kano ba za a rasa wanda za ki aura ba. In har wannan buƙata tana nan, to ainihin gwamnatin jihar Kano ta saba yi, kuma gashi za ta ɗora cewa ta sa kwamiti za a aurar da wasu a nan gaba. In akwai wannan buƙata, kya iya ki kawo kanki wannan mujalla, sai mu kai ki gurin da ya dace. In Allah ya ga dama sai haɗa ki da wanda kike so, shi ma yana son ki, sai ku yi aure. Dan uwanku a musulunci Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo nake cewa wannan mujalla a ci gaba da duba ta, a ci gaba da sayan littafin ta, ana karɓar saƙon da manzon Allah ya zo da shi daga Ubangijinmu. Da fatan muna roƙon Allah ya sa mu a cikin alkhairin abin duniya da lahira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Baki ɗaya a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na wannan lokaci. A madadin shi malam da ya yi sallama da ku, za ku iya kallon wannan shiri kai tsaye a tashar mu ta YouTube kamar yadda muke sakawa a kowane lokaci. Haka zalika za ku iya kalla kai tsaye ta yanar gizon mu, wato mujallarmatashiya.com.ng. Har ila yau za ku iya karanta amsoshin tambayoyin da